Amma mu yanzu da talaka da mai kuɗi kowa sai yayi ƙarya. Daga mutum bai da gida fa, wai ya kashe miliyan 10 a aure. Ai alal akalli ko gidan ƙasa ne ya kamata ka siya na miliyan 5, ka riƙe miliyan 2 a hannu, kai aure da miliyan 3. Ko me kai ma aure? In ji an fahimci juna, a ce wai aure sai an kashe miliyan kaza. Sadaki ne fa da suturan da za a mata. Da iyaye suna sauƙaƙa aure, da yanzu duk fitintinin da ake samu ba za a samu ba. Amma za ka ga cewa yanzu homosexual yayi yawa, lesbianism yayi yawa, sannan fornication, zina da adultery duk sun yawa. Saboda me? Saboda babu damar yin aure. Za a ga yanzu yaran nan sai ga suna zuwa suna rubuta wani turanci a jikin bango. Shi turancin da Hausa aka yi shi. Idan mutum ya ga 'yan mata sun wuce kyawawa kuma ya duba ba shi da kuɗin aure, wai sai ya zo bango ya rubuta "Girls are like city bus, if you miss one you can get another." Wai 'yan mata wai kamar mota haya ce, wai ka rasa wata ka samu ta. Wannan ƙarya ne, ba kamar mota haya ba ne, sai ka zo yi za ka gane kuskurenka. Da haka iyaye, wallahi sauƙaƙa aure don mutuncin 'ya'yansu ya tsira. Matasa, ku rage ƙarya, ku rayuwa ta gaskiya da gaskiya. In ba kai talaka ne, ko ka kashe miliyan 10 a aure, an san talaka ne kawai, kura kai yana ma kuɗin wasu ka samu ka zo ka dafe. Kai auren ka yadda ya kamata ka yi shi, sai ka samu sauƙi a ciki. Wannan duk da ga ana wani sukan aure, wallahi ni masu irin wannan ko ba na so a ringa tsine musu. Abin da nake so, a ringa musu addu'a, Allah ya shirya su, saboda mutum ne bai ma san kansa ba. Ai idan mutum ya zo yana sukan aure, in mutum ɗa ne ya isa ya fito ya ce ni ba ta hanyar aure aka same ni ba, ta hanyar zina aka same ni. Ashe duk zagin da mutum zai yi wa aure, mace ko namiji zai yi wa aure, duk zagin da zai masa, aure ne ya rufa mai asiri. Duk iskancin ɗan iska ba zai ji a ce shi ɗan shege ba ne, ko ba zai ji a ce mamansa, mahaifiyarsa ba ta hanyar aure aka same ta ba, mahaifinsa ba ta hanyar aure aka same shi ba. Ba wanda zai yarda da wannan. Ashe aure karamci ne. Kuma duk maganar a zo a ce za a yi yanzu akwai wata wannan maganar da kuke ganin su za su tashi ne kamar kumfa kogi. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ard. Magana daidai ita ce take tabbata. Duk masu irin wannan da'awar sai kaga mutum ya taso kamar kumfa sai ya lafa. Yanzu akwai wata bukararriya tana da wasu sun bokare. Wata yarinya, ina cin ko libunan mun cika ne ko menene, yarinyar nan ba rashin mutuncin da bata ba a social media. Yanzu kana jin labarin ta? Ba ka ji, saboda da'awar da ta ɗauko ta ƙarya ce, ba za a saurare ta ba. Ita kuma wannan ta ƙarshen, ai ta san an daɗe ba a jinta, kuma wannan abun akwai ta da sisa a ƙasa. To amma an daɗe ba a jinta, bari ce magana a jita, bari ta isar da saƙon da aka sa ta ta isar. Amma shi aure kana kallon sa ka san aure riba ne, kima ne. Dalili na farko shine malam ya gaya mana cewa aure sunna ce ta manzanni. Ya za abin da manzanni suka yi? Manzanni fa, wanda manzannin akwai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin su. Kuma Allah da kansa ya tabbatar mana da cewa in so muke mu shirya to bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti'uhu tatadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. In kun bi shi kun shirya. To amma sai kaga mutane da'awa ce ta Yahudawa sun zo suna yi. Me yasa? Dan a hore wa mata kunne kar su aure, su je su ringa yin zina, sai su ringa yin zina. Kuma ka kalli aure a yadda yake a zahirinsa, inda akwai wani wanda zai zo ya ce shi ake cuta, to namiji ne, namiji ne ba mace ba. Na farko dai, in za a yi auren, kai za ka zo ka yi hidima da kuɗinka. Ita duk abin da aka siya mata a wannan lokacin nata ne. Sannan namiji baya zama da iya haƙƙi kawai a aure, bayan aiki sai ya yi ƙari. Mace ba abin da take aure. Yanzu mace za ta zo tana da kuɗinta miliyan 10, miliyan 20, miliyan 50, miliyan 100. Miji yana da miliyan 5, miliyan 10. A ciki za a ci, a ciki za a sha, a ciki za a yi sutura shi da ita. Ba ruwansa da kuɗinta, saboda shi Allah ya ɗora wannan nauyin. Sannan shi aure gaba ɗayansa mutunci ne. Kuma abin da zai baka mamaki, in mace ma ta ce wai aure kaza ne, ba za ta iya haƙura da namiji ba. A'a, abin da take faɗa shine Ita ba za ta iya mu'amala da namiji ta hanyar da Allah yake so ba, ta gamsu ne ce mu'amala da namiji ta hanyar da Allah baya so. Ita wannan yarinya sau nawa za a ganta da gajeren wando a cikin maza? Ba a ganin ta? Sau nawa za a ganta a sama a makalkale da namiji? Sau nawa? Sannan kamar yadda malam ya faɗa, sau nawa darakta yana ba ta umarni kuma ta bi? Kaga dukkan wannan ta yadda za ta yi, amma ba ta hanyar da Allah yake so ba, sai ta hanyar da Allah ta'ala baya so. To sannan kuma mai Allah ya yi miki da kike ganin tsarin da ya miki ba daidai ba ne, ke ce ke da maki samuwar kanki tsari. Kuma wannan ku gane Yahudawa ne, dole sai sun yaƙe mu da wannan. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum in istata'u. Ta kowace hanya sai sun yaƙe ku dan su raba ku da wannan addini. Kuma dan Allah idan gaskiya ma za a gaya mutane, a cikin yan fim ɗin a samu mai mutunci mana, mai daraja, wanda yake da alaka da Allah, sai a ce zo gaya mutane gaskiya. Kaga irin wannan ba za su zo su yi wannan magana ba. Amma sai a samu ta fetsararriya tantiriya wacce za ta gaya mata abin da za su. Kuma har yanzu da zaka tambaye ta daga lokacin da ta yin aure zuwa yau menene achievement ɗinta, ta faɗa. In ba sharholiya da yawo ba da gantali, ba abin da ta abin nan. Shi yasa ni wallahi ni abin da na fi so a irin waɗannan da ita bokararriyar da ita wannan FM din, ni addu'a abin da nake so shine a musu addu'a Allah ya shirya su kafin su mutu. Allah ya sa su dawo kan hanya ta daidai. Tunda kaga dai na farko sun ci gyaran Allah, dan Allah ne ya ce a aure, sun ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na uku na ƙarshe shine suna tabbatar da kuskuren iyayensu. Kuskuren iyayensu, domin babansu ya yi aure, mamansu ta yi aure, su kuma suna ganin wannan ba daidai ba ne. To tsakanin su da iyayensu wa yake akan daidai? Kuma abin da na faɗa na ƙarshe in rufe da shi shine damar da ta samu take wannan maganar, wallahi dan an haife ta ta hanyar aure ne. Da an haife ta ba ta hanyar, an haife ta ta hanyar wajo ko da wallahi wallahi da ba ta fito ta wannan maganar ba. Aure ya rufa mata asiri, tana son ta ci mutuncin aure. Kaga wannan butuli ce ita, domin aure ya rufa miki asiri kina so ki ci mutuncinsa. Kuma duk arziki ba za ta yi da maganar ki ba. Mata ne fa irin ta suke mata raddi. Shi sai ni ban ga dalilin yi mata raddi ba, ni ba raddi zan mata, addu'a zan mata. Da ita da duk mai irin tunanin muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala Allah shirya su, Allah ya dada su kan hanya ta daidai. Sannan zan yi jan hankali da ƙarshe akan wasu malamai. Idan malamai suka zo suna mata raddi, to kuma sai su wuce gona da iri. Ba wani mutum da ya isa ya zo ya ce wai duk ɗan fim ɗin iska ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Ka ce duk ɗan fim ɗin iska ne, duk ɗan fim mazinaci ne, ka ce duk ɗan fim ɗan luwaɗi ne, to wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. In ka ce a cikin 'yan fim akwai 'yan iska, wasu 'yan iska ne daga cikinsu, wannan mun yarda. In ka ce wasu mazinata ne a cikinsu, mun yarda. In ka ce wasu kawalai ne a cikinsu, mun yarda. Me yasa muka yarda? Saboda da yawa daga cikinsu suna shigowa cikin social media su ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Daga cikinsu suke bayar da shaidar ana yi. Sannan muna ganin wani abubuwan a zahiri, amma kuma wannan bai ba mu damar mu ce duk wani ɗan fim ɗan iska ba ne. A'a, akwai mutanen da suke 'yan fim ne, mutanen kirki ne. Wasu ma daga cikinsu wallahi ba su da sana'a ne, shi sa suka riƙi wannan abin a matsayin sana'a. Wasu kuma suna ɗaukan wannan abin a matsayin nishaɗi. Kaga ba za ka zo ka cube su da zina ba, da kawalci, da luwaɗi, wannan ba daidai ba ne. Kuma kullum mu ringa amfani da lafuzzan da za mu matso da mutane kusa da mu, ba mu ringa nesanta su da mu ba. Kuma in fim ɗin nan mu mun sani akwai mutanen da ke mutanen kirki, akwai su. Za ka zo ka ce dukansu mutanen banza ba ne. In ka zo za ka yi wa'azi a matsayinka na malami, kar ka kalli girman laifin mutum. Inda girman laifin mutum ake gani, da Allah bai ce a gaya Fir'auna magana mai taushi ba, da Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Tun da ka ɗauki Qur'ani tun daga bakararsa zuwa nasu, zai wahala ka samu mutumin da ya faɗi maganganu na girman kai, na izza, na ji da kai irin Fir'auna. Da Allah da kansa ya ce inna fir'auna ala fir'aun wa ja'ala ahlaha shi'a. Allah fa da kansa ya ce Fir'auna yayi girman kai a bayan ƙasa. Yace ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin ghairi alaysa li mulku Misra alam rabbika fina walida ya Hamanu li Sarhan. Duk wannan maganganun ya faɗa. Ya ga Annabi Musa maganganu da yawa. Amma tare da wannan Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
Ashe amfani ake da magana mai daɗi, amma in ka zo ka ce duk suwa ne ‘yan luwaɗi ne, duk suwa ne kawale ne, duk suwa ne kaɗan, in suka ɗauke ka suka kai ka kotu, kana tunanin da ya za ka fita? Allah, ba za ka fita ba. Da haka akwai maganganun da in za ka faɗe su sai ka yi wayo. In na zo ina magana akan sanatoci da reps da gwamnoni, sai ringa cewa wasu daga cikinsu, ko in ce 50% daga cikinsu ko 60% daga cikinsu. Kaga akwai 30% ko 40% wanda ba haka suke ba. To da haka in ka ce za ka kai ni kotu, na ce kai ne? A ni ban ce kai ba, amma da zan ce duk 'yan majalisa, to na saka. Amma na ce 70%, na cire 30%, in ka je kai ni kotu, me yasa ka sa kanka? Ni na saka ne? Ba saka ba. To da haka malamai sai sun dinga kiyaye wannan. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ba da zaman lafiya a cikin wannan auren raki da za a yi, musamman auren Barista Isaac. Ka san na samu wata muslimatin muminatin gane ta tafi. Yanzu yake wa'azin nan ma duk na damu ne, na ganin zai wahala ma ne sallah a nan gurin. Wannan bari gari ya waye. Ka ji wani mugu wai sai gari ya waye. To ko gari ya waye, ni dai ban da ni a nan gurin, insha Allah ta'ala. Muna fata an gane. Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya. Allah ya shirye da mu. Wanda ba su da aure, Allah ya ba su. Masu mata ɗaya, Allah ya ƙara musu. Masu bi masu buƙatar ƙari ne ba mu. Da duk wanda yake da buƙata, Allah ya ƙara masa. Allah wanda ke sarki ya biya mana dukkan bukatunmu. Allah ya azurta mu, ya wadata mu. Allah ya sa kamar yadda muka taru a nan, wataran mu taru a cikin jannatul firdaus. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.